Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu mu tattauna game da rikicin ƙasar Amurka da ƙasar Mexico da kuma Tarayyar Turai gaba ɗaya. Inda a safiyar yau shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar da ƙaƙabawa Mexico da Tarayyar Turai sabon haraji da kaso 30 cikin 100. Wanda hakan ya janyo cece kuce da musayar yawu mai zafi tsakanin Trump da shugabar Tarayyar Turai Ursula von da kuma ainihin wato shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron, inda suka masa zafin martani da ƙin amincewa da wannan ƙuduri game da kakkausar suka. Tun bayan dawowar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a Januwarin shekara ta 2025, shugaban na Amurka ya ɗauko sabon salo wanda ba zai bulle musuwa Amurka ba kuma zai haifa Amurka ɗa mai ido ba, zai bayi ga ɓatawar Amurka da mafi yawan ƙawayenta ta fuskar kasuwanci. Duk da yake ba shi ne faro ba, shi ma magabacinsa wato Biden ya yi nasa. To amma kuma Trump ya yi matsin lamba sama da yanda wato gwamnatin da ta gabata ta yi, wanda hakan ya shafi hatta ƙasashen Tarayyar Turai, hatta ƙasashen da suka yarjejeniya da Amurka babu haraji tsakaninsu. Trump ya ƙirƙiro matsalar da dole ne sai ya ƙaƙuba musu haraji. Rikicin Amurka da Najeriya wanda ya gabata cikin shirin da muka saka muku, abin takaici har sau biyu shirin murya tana ɗaukewa. Mun san daga ina matsalar take ba. A shiri na farko wanda muka yi, mun saka muku bidiyon, mutane suke complain cewa wannan bidiyo ba sauti. Da farko dai sauti yana fita, kuma daga baya ya ɗauke. Inda muka sake muka removing ɗin bidiyon, muka ƙara uploading a lokacin da muke ganin sautin ya dawo, an samu gyara. To amma matsalar bata warware ba. A ƙarshe dai sai da bidiyon ya ƙara komawa babu sauti. Haka zalika shiri na biyu da muka yi, hakan ce ta sa yanzu muka mai da shi unlisted, ta yanda wanda bai riga ya fara gani ba ba zai gani ba. Wannan bidiyoyi suna nan a yanzu a wancan mukami. Mun sake saka muku sabon bidiyo a yau wanda muka saka muku a ɗaya channel ɗinmu mai suna NB News, wanda a cikinsa mukan kawo labaran da suka shafi Najeriya ne. To amma dai mun saka muku shirinmu na yau a yau wanda ya shafi Kurdawa, inda muka yi shiri muka saka takaitaccen bidiyo. Duka shirin bai wuce minti 2 da 'yan sakanni ba, wanda ya nuna yadda 'yan tawayen Kurdawa suka riƙa ƙona makamansu suna miƙa wuya ga gwamnati. Wancan shiri bayan mun saka kuma sai muka ga alamun an samu gyara a wannan tasha ta Alfurkan, sai muka sake dawowa muka sake posting na wancan bidiyo da muka saka a can, ya sake wato ci gaba da aiki. To hakan ce ta sa muke ganin za mu ci gaba da aiki a nan, amma idan matsalar ta ki kaucewa da wuri, to za fa mu koma aiki ne a can NB News ɗinmu domin ci gaba da samun shirye-shirye, don ba fa'ida a riƙa ɗaura abin da sauti baya fita kwata-kwata. Muna fata Allah ya sa matsalar ta zama ta gushe. A wancan shiri mun ambaci cewa Najeriya ta koka game da ƙarin haraji da kaso 10 cikin 100 wanda gwamnatin Trump ta yi wa Najeriya ɗin. Har ma Najeriya ta zargi dalilin da ya sa aka ƙaƙaba musu harajin shine halartar ko dai taron BRICS da suka yi, wanda kowa riga ya san adawar da ke tsakanin Turai da BRICS. Suna ganin wata haɗaka ce ta kasuwanci da ƙasashe masu tasowa suke domin karya lagon darajar kuɗaɗen ƙasashen Turai, musamman dalar Amurka wacce take akan gaba. Najeriya ta nuna sha'awar ta ga shiga BRICS. An ce ba amince da Najeriya a cikin wato mambobi ba, amma amince da ita a matsayin wato ƙasashen haɗin gwiwa. Najeriya na zargin wancan halartar taro da ta yi na BRICS wanda aka yi a Brazil yana daga cikin dalilai na ƙaƙaba mata wancan haraji. A taƙaice dai a cikin shirin mun ambaci yadda Trump ya ɗauko ɓata hanyar ɓatawa da kowa da kowa, duk a ƙarƙashin shirinsa na mai da America wato the Great, ko kuma tabbatar da the Golden Age of America, wanda ya ce za su fara daga yanzu, ma'ana bayan ya zama shugaban ƙasa. Sau da yawa garin neman gira akan rasa ido, kamar da a Najeriya aka rufe bodoji, a Najeriya aka cire tallafin man fetur duk da sunan farfaɗo da tattalin arziki, amma madadin tattalin arzikin ya farfaɗo sai ga shi wato MIF ɗin da yake ɗora su akan wannan hanya, shi da kansa yake cewa tattalin arzikin Najeriya na ƙara rugurgujewa, har ba yana ikirarin cewa fa babu wani ci gaba da ake samu. Duk da ana kallon hakan a matsayin wasu dabaru na ƙara jefa ƙasar cikin wahala, duk da za a ƙara zuga shugabanni su ƙara ƙirƙiro wasu dabarun na tara kuɗi waɗanda za su ƙara jefa 'yan ƙasa a cikin wahala. A taƙaice dai Najeriya ta yi kasassaɓa, ta yi jifin gafiyar baidu, ta yi abin nan risa kirishi, ta kama ganye, amma kuma kifaɗi ya hana gwamnati ta dawo da baya.
Idan aka kawo ƙarshen gwamnatin Tinubu, sabuwar gwamnati ta zo ta buɗe boda, ta kuma zo ta dawo da tallafin man fetur, to duk wanda yake a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu an kashe siyasarsa. Allahumma illa sai dai wani dalili kuma na canjin jam'iyya da siyasa da take zuwa da shi. Amma dai Tinubu ya mutu a siyasance ta wannan fuskar, domin kuwa ya riga ya ɓatar wasa da tsalle, ya rusa gwamnatinsa da hannunsa yayin da ya jefa 'yan ƙasa a cikin wahala. Haka zalika jam'iyyar APC ga dukkan alamu ta zama tarihi. Ala ayi halin, na bada misali da wannan ne don haska mana wato gararin da Trump ya jefa kansa da gwamnatinsa a cikin wannan tsarin nasa na ƙaƙubawa ƙasashe haraje haraje. To a yanzu ƙasashen da ya tsokano su ne ƙasar Mexico da Tarayyar Turai. Tarayyar Turai ƙasashe ne guda 27 da suka haɗu suka yi yarjejeniya wajen tafiya bai ɗaya domin ƙarfafa gami da haɓaka tattalin arziki da abin da ya shafi kasuwanci, tsaro da sauransu. Ƙasashen Tarayyar Turai hatta a tsakaninsu babu haraji ga juna, haka zalika abin da ya shafi tafiye-tafiye babu biza tsakanin ƙasashen, duka sun sauƙaƙewa juna, wato komai free ne a tsakanin ƙasashen na Tarayyar Turai. Waɗannan ƙasashe na Tarayyar Turai da sun haɗa da Italy, Faransa, ƙasar Germany, kai har ma da Birtaniya. Da farko a shekarar ta 2020 Birtaniya ta fita, haka zalika Denmark, Hungary, Malta da irin su Cyprus da sauran dai ƙasashe shahararru da kasani na ƙasashen Turai irin su Sweden, Slovakia da sauransu. Duka ƙasashe ne da ta fuskar kasuwanci suna da tasiri a duniya. Duba da yanayin kuɗaɗen da ƙasashen ke fitarwa da yanayin yawan kayayyakin da suke shigarwa Amurka, Amurka take tabbatar da dabarun da za ta ƙaƙuba musu harajin da za ta ƙara samun kuɗin shiga a ƙarƙashin gwamnatin shugaban ƙasar Amurka mai ci Donald Trump. Shi yasa wato ya biyo ta wannan hanyar. Da haka waɗannan ɓangarori guda biyu, ƙasar Mexico da ƙasashen Tarayyar Turai, Trump yana so ya ƙara musu haraji da kaso 30 cikin 100. Abin mamaki, ƙasar Mexico tana da wata yarjejeniya da Amurka, wata yarjejeniya ce da suke mata take da USMCA. Wannan acronym din na nufin United States, Mexico sai kuma Canada, duka shi ake kira da suna United States Mexico Canada Agreement, wato yarjejeniyar waɗannan ƙasashe. Yarjejeniya ce da ta baiwa duka waɗannan ƙasashe country free duty ko kuma country duty free, wato yin abin da ya shafi zirga-zirgar hada-hadar kasuwanci tsakanin ƙasashen ko shige da fice kyauta ba tare da wasu haraje-haraje da ake ƙaƙabawa ba. To amma kuma sai gashi Donald Trump ya ƙaƙaba wa ƙasar Mexico da tana ƙarƙashin wani yarjejeniya haraji, ya sa ta a cikin jerin waɗanda zai ƙaƙaba haraji da kaso 30. Kwata-kwata wannan ba adalci ba ne a cewar Mexico, kamar yadda ministan tattalin arzikin Mexico ya wallafa a shafinsa na X Twitter cewa wakilan Mexico sun gaya wa jami'an Amurka a ganawar da aka yi a ranar Juma'a cewa shirin ƙaƙaba sabon haraji ba adalci ba ne, kuma ba za mu taɓa amincewa da hakan ba. A cewar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, tilas ne ƙasar Mexico ta biya Amurka haraji da kaso 30 cikin 100, duk da cewa Mexico ɗin tana cikin waccan yarjejeniya. Sai dai Mexico ta gajiya wajen hana shigar da miyagun ƙwayoyi cikin Amurka, hakan ce ta sa tilas ne ta biya Amurka wannan haraji. Haka Donald Trump ya faɗa, ya kuma wallafa a shafinsa na wato Social Truth cewa Mexico ta taimake ni wajen samar da tsaro akan iyakoki, amma abin da Mexico ta aikata bai wadatar ba. Wato abin da Trump yake nufi, duk da waccan yarjejeniya da ake da ita, to ai yarjejeniyar ta ƙunshi abubuwa da dama ne, bata wato ƙunshi cire haraji tsakanin ƙasashen gabaki ɗaya ba, har da samar da tsaro ga juna. Yayin da ƙasar Mexico ta gajiya wajen samar da cikakken tsaron da ba za a shigar da miyagun wato ƙwayoyi cikin Amurka ba, to fa ita ma Amurka a ganin Trump tana da damar da za ta iya ƙin cikawa Mexico wani alkawarin daga cikin waɗancan sharuɗa, shine ta ƙaƙaba mata haraji. Me yasa aka shigar da miyagun ƙwayoyi cikin Amurka alhalin ga wannan yarjejeniya da ta hana, wato ta sanya ba da tsaro tsakanin iyakokin ƙasar? Sai dai a sani cewa wannan tsaron da ake magana ba wai tsaro ne na soja ba, a'a, tsaro ne da ya shafi shigar da kayayyaki, abin da ya shafi hana shigar da miyagun ƙwayoyi, sai abin da ya shafi hana smuggling ɗin abubuwan da wato ko aka haramta shigar da su cikin ƙasar, da tantance dukkan kayayyakin da za a shigar da su, da sauran batutuwa da suka shafi tattalin arziki. Da haka tsaro ne da bincike game da shigar da kayayyaki. Donald Trump anan kuna ji da kansa yana kirari da tabbas Mexico ta taimaka masa wajen samar da tsaro ta wasu fuskokin kenan. Yana nufin ta wasu fuskokin, amma ta fuskar miyagun ƙwayoyi Canada ta faɗi. To tunda ta faɗi ta wannan fuskar, shi ma na iya ƙaƙuba mata haraji a ganinsa.
Wannan game da ƙasar Mexico kenan, amma game da Tarayyar Turai an sami wato cece kuce sosai tsakanin Donald Trump da shugaban Tarayyar Turai da ma Emmanuel Macron na Faransa. Inda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya wallafa a shafinsa na Social Truth yana mai aika da wasiƙa zuwa ga shugabar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen, yana mai cewa Amurka ta amince ta ci gaba da aiki tare da Tarayyar Turai duk da irin babban giɓin da kasuwancinmu ya samu ta dalilin harka da ku. Duk da haka za mu ci gaba, amma dole ne a samu daidaito da kasuwanci na adalci. Wannan shine abin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya wallafa. Za su ci gaba da harka, za su ci gaba da hulɗa, wanda hakan yake nuni da samun zaman doya da manja tsakanin Tarayyar Turai da Amurka, da kuma yadda Trump ɗin yake barazanar rashin ci gaba da hulɗar kasuwanci tsakanin Amurka da Tarayyar Turai idan ba amince da buƙatarsa ba. Wannan buƙata ita ce ƙaƙubawa Tarayyar Turai da ƙasar Mexico haraji da kaso 30 cikin 100, wanda zai fara aiki daga watan August mai zuwa, wato watan gobe kenan. Zai fara aiki daga 1 ga wata. Sai dai shugabar Tarayyar Turai Ursula von ta yi masa zazzafan martani, inda ta ce wannan mataki zai cutar da kasuwanci da kayayyaki da masu amfanuwa da su a duka ɓangarori guda biyu na Atlantic. Tarayyar Turai za ta ɗauki dukkan matakan da suka dace domin Tarayyar Turai ta kare kanta da muradinta. Ga duka alamu wannan martani na shugabar Tarayyar Turai ya yi matuƙar farantawa Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa, rai, inda ya fito a shafinsa na Twitter X ya wallafa cewa yana goyon bayan Tarayyar Turai kan ta kare bukatunta da muradinta. Wannan magana magana ce da take nuna goyon baya 100% game da matakin da Tarayyar Turai ta ɗauka ko take shirin za ta ɗauka, wanda martani ne mai zafi za ta iya wa Amurka wajen ƙaƙuba mata nata harajin da wasu abubuwa da za ta iya wa Amurka ɗin wanda za su taɓa tattalin arzikinta. To yawan masu kallo, alamu kurama, idan muka koma za mu ga ta ambaci cewa wato wannan matakin da aka ɗauka ko wannan haraji zai cutar da duka ɓangarori biyu na Atlantic, wanda tana nufin Tarayyar Turai da ita kanta Amurka. Duka wato waɗannan ɓangarori guda biyu za su cutu, domin ba iya Tarayyar Turai ce za ta cutu ba, ita kanta Amurka za ta cutu idan aka rage wato shigar da waɗannan kayayyaki a cikin.